Ku yi kwafi rubutu, ku yi paste. Sai ku gwada kama wannan ɗin ko akwai abin da ya rage. Jiya kai aiki da shi.
Mene?
Password kuma? Ba shi ba. Ai shi bai kamata nuna maka wani password.
A'a, na canja.
Ka canja me? Waya?
5 minutes.
Ai yanzu ne ba zan tuna.
Na tuna password.
Arabo 7.
7.
Na farkon capital letter.
Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya kaddare mu sake haɗuwa da jama'a musulmi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na biyu na ƙungiyar Jama'a ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce al-Marhum Sheikh Ismail Zakariya
Za mu jona maka caji. Eh, to yanzu cable kenan sai ka zagaya ka ɗauko mana cable.
Shekaru 1443 hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 13 ga watan 4, wato watan April, miladiyya Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekaru 2022 daidai.
Za a jona wannan wancan.
Muna addu'a ga jagororin wannan jiha ta Adamawa, da girma gwamnan jihar Adamawa, mai martaba Lamiɗon Adamawa, shugabannin addini da malaman mu da kuma limaman mu a wannan jiha, musamman shugaban majalisar malaman jihar Adamawa, shugaban ƙungiyar jihar Adamawa, da kuma daraktan na jihar Adamawa, da rubutu na kowace kafa na yaɗa labarai, musamman social media na jihar Adamawa, da uwa uba kwamitin tafsiri, da duk waɗanda suke ba da gudunmawa don yi wa Alƙur'ani hidima.
Cire wayan. Me ne? Cajin za ka bar shi a
Muna addu'a Allah ya sa Alƙur'ani ne cikin gobe kiyama. Sakamakon karatun da ake yi, Allah ya rawa ya kawo da zaman lafiya a wannan yanki namu na arewa maso gabas. Kuma ka sa buƙatar kowa su Allah ka biya mana.
Ka kunna wuta.
Babu damuna da albarka.
Kunna wancan.
Za mu ba shugabanni na gari masu ƙaunar mu kuma muna ƙaunar su, masu tausayin mu, kuma su da'a yadda kake so ya Allah.
Ko gashi.
Alhamdulillah, muna cikin wannan sura da suratul Nur, wanda kuma jiya muka yi wannan sura. Muka ji irin abubuwan da take karantarwa dangane da hukunce-hukunce da ɗan adam.
Ka kunna shi. Ba caji gaba.
Wanda wannan sura yawancin abubuwa da suka shafi hukunci.
Ina ga jiya ba a kashe shi ba. Ina ga jiya ba a kashe shi ba.
Yana kunne ne ya shafa.
Samu zama lafiya, Sauƙi cikin lamuransa, babu shakka suna ƙunshe a cikin wannan sura mai girman daraja. Insha Allah za mu tashi daga inda muka tsaya jiya, muna fata Allah zai mana jagora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
To wannan wato aya a cikin wannan sura mai daraja, wato tana ɗauke da wasu bayanai ne masu muhimmanci wanda suka faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Allah ya An tafi yaƙi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi wannan yaƙi ne hijira tana da shekara 6, ma'ana bayan an bar Makka an koma Madina da shekara 6 aka tafi wannan yaƙi. To yaƙin nan da aka tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi da matarsa uwar muminai Nana Aisha diyar Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah shi kara musu yadda. To da aka je wajen yaƙin nan sai ya zamana bayan an gama abin da za a yi an taso, dama a ka'idar yaƙi ko kuma lufsar da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai tafiya da iyalin shi, to akwai masu yi ma iyalin nashi hidima waɗanda suke wato kamar ɗaukan su da kuma yi musu jagoranci akan abin da suke haye a kansa, raƙumi kenan. To a wannan lokaci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama biyan bukatarsa aka tashi, to gari bai gama wayewa ba, sai matarsa na Aisha uwar mu'minai Allah shi kara mata yadda, ita ma ta je ta biya buƙatar ta irin ta dan adam. To ko lokacin da ta zo rundunar yaƙi, uwar yaƙi ta riga ta tashi. Sannan kuma su waɗanda suke mata hidima ɗin, tunda akwai wani abin da ake ce masa darbuka, shi wannan darbuka ɗin shi ne kamar a ce ko keken ko kuma sirdi na raƙumi, wanda ba sirdi ba ne irin na dawakai da muke gani, a shi sirdi ne wanda yake rufe da gida kamar caravan ake ce mishi da turanci, shi wannan darbuka ɗin. To dama a ciki iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallama sukan shiga, ga gurin zama a ciki kuma ga kamar rumfa ne. To kuma an yi shi tsarin daidai yadda zai zauna a bayan raƙumi. To su waɗanda suka zo domin a ɗaukar na Aisha Allah shi ƙara mata yadda, kawai sai suka ɗauki darbuka suka ɗora a bayan raƙumi ba tare da sun san cewa tana ciki ko ba ta ciki ba. Saboda me? Saboda a lokacin ita ba su daɗe da yin aure da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, don haka ba ta da ƙiba balle ta yi nauyi sosai. Kuma hasali ba ta ba wani abincin kirki suke ci mai yawa yadda zai sa jikinsu yi ƙiba ko su yi nauyi ba. To su sahabban nan rashin sani sai suka ɗauki waɗannan darbuka suka ɗora a kan raƙumi. Tunda ba tsayawa za su yi kin shirya a'a mu je, ba haka nan ba ne. Kawai suna ɗorawa suka tabbatar da cewa ya zauna, sai aka ja aka lara raƙumi aka ci gaba da tafiya. To ita lokacin da ta zo kafin haka ya faru, sai ta lura cewa ai abin wuyanta tsakiyanta kenan ya tsinke, tana yiwa ya faɗi, san haka bari ta je ta nemo shi. Da ta je nema ne wannan abin ya faru. Tana zuwa kawai sai tarar da ainihin ayari ya tashi gaba ɗaya, babu raƙumarta ko raƙuminta, babu sahabbai wanda suke cikin ayarinta, sun kama kawai sun yi gaba, suna ta jan raƙumi babu mutum a kai. To a wannan lokaci sai ta yi tunanin cewa to ai duk inda aka je za a dawo a neme ta inda aka batta, saboda aka je gano bata nan ai za a dawo a neme ta. Kawai sai ta kwanta abinta har bacci ya ɗauke ta. Da bacci ya ɗauke ta, to akwai ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Safwan. To shi Safwan aikinsa shine bayan rundunar yaƙi ta wuce, to shi zai biyo baya a masaukin da aka yi a nan zango na yaƙi, yana duddubawa tana yiwa an manta da wani abu mai muhimmanci saboda saurin a tashi a yi gaba, watakila an bar wani abu. To wannan magana ya faru ne bayan an saukar da ayan hijabi. Allah ya kira masu imani, ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Annabi ya gaya wa matansa da ƴaƴansa da kuma matan muminai cewa su rufe, su runtse gannansu, Ma'ana su saukar da mayafansu. Kaga an saukar da ayan hijabi kenan. To a wannan lokaci sai zamana shi Safwan, Allah shi kara masa yadda, sai ya ga alamar gari ya fara wayewa, sai ya gano cewa kamar fa wancan mutum ne. Tunda ya gane na Aisha tun kafin a saukar da ayar hijabi, yana zuwa sai ya gano cewa ita ce, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai ya ja akalan raƙuminsa, raƙumin yayi ƙasa, ya take kafafuwan raƙuminsa na gaba. Na Aisha sai ta hau. Da ta hau raƙumi kawai sai ya wuce gaba, bata ce masa komai ba, shi ma bai ce mata komai ba. Ita abin da kawai ta ji daga gare shi shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai tashin hankali ne wannan. Matar manzon Allah, uwar muminai, a tafi a batta. Shikenan sai aka kama tafiya. Ana cikin tafiya har aka je aka tarar da babban ayari, wato uwar yaƙi, rundunar annabi da sahabbansa. To ana ganinta, dama cikin tafiyar akwai munafukai, akwai kuma 'yan yama ɗiɗi, wanda da zarar magana ya musu daɗi ba sa iyawa sai sun ɗoras. To a cikin tawagar munafukan akwai shugabansu, shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Allah ka la'ance shi.
Amin. Salulu.
Sai ya fara cewa, to me yasa Aisha, me ya haɗa ta da Safwan har suka makara, me suka tsaya suke yi? Kaga zargi ya fara shiga, ƙarya ya fara shigowa, ƙirƙiran ƙarya da jifa da mummunan magana. To a wannan lokaci al'amari ya rikice gaba ɗaya. Suka kama hanya, da ma waɗanda ake gani masu imanin ne wasu daga cikinsu, magana ya yaɗu a cikin Madina, ai ana zargin na Aisha da Safwan akwai abin da ya shiga tsakaninsu. Subhanallah, Allah ka raba mu da munafurci. Suka fara waɗannan maganganu munana marasa daɗi akan uwar muminai, hatta kai ma wasu ma waɗanda su ba munafukai ba ne aslan, amma saboda sake har suka fara maganganu, ana ta yaɗa magana. Kuma abin takaici, daga ciki ma har akwai wani Mistah, shi kuma ɗan uwan mahaifin da na Aisha ne, ɗan uwan Sayyidina Abubakar ne, shi kuma talaka ne, baya da ga rauni, miskini ne kuma ga rashin ƙarfi, kuma Sayyidina Abubakar ɗin nan shi yake taimaka masa da abinci, kuma ɗan uwansa ne na jini. Amma sai gashi shi ma ya samu kansa cikin waɗanda suke yawo da waɗannan maganganu munana. Allah ka tsare mu. To a wannan lokaci Abdullahi bin Ubay bin Salul burinsa ya fara samun biyan bukatarsa. Saboda me? Saboda ya ɗauka cewa duk wanda za a faɗa mishi wannan magana ya yadda, har shi ma ya je ɗorar da wannan magana, to ya shiga sahunsu. Kaga munafukai sun fara yawa kenan. To a wannan lokaci sai Allah ya saukar da wannan aya. A lokacin abun yayi tsanani, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kansa ya kai matsayin da baya sakin fuska wa Nana Aisha. Da izininsa ba ƙarshe ta koma gidansu, gidan Sayyidina Abubakar. Nana Aisha kullum kuka take yi, da safe kuka, da rana kuka, da daddare kuka. Hankalinta a tashe, abinda bata san shi ba, bata taba yi ba, yau a ce ana zarginta da wannan abu. Saboda me? Saboda sharrin munafukai. A wannan lokaci sai Allah ya barrantar da ita, ya kuɓutar da ita, kuma ta samu matsayi, ta ƙara samun matsayi bayan ta tana matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ya saukar da wannan aya domin ya haƙurtar da muminai masu imani. Allah ya ce, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum. Haƙiƙa waɗanda suke zuwa da wannan ƙarya ƙirƙirarre ba wasu ba ne, ai wato ainihin wasu mutane ne, ai jama'atun, wasu mutane ne, minkum, daga cikinku. Nazalat fi Abdullahi bin Ubay bin Salul al-munafiq. Wannan ayar Ta sauka ne a kansu. Allah ya sauwake. To saboda haka kuma da ainihin su Hassan bin Thabit al-Ansari da kuma shi Mistah bin Athatha, wato ainihin dan uwan shi Sayyidina Abubakar kenan, ibn Khalat Abubakar, dan yar uwan Sayyidina Abubakar kenan, mahaifin Nana Aisha, Allah shi kara musu yadda. Wa Ubbad bin Abdul Muttalib, dukansu suna daga cikin waɗanda su ba munafikai ba ne, don sun tuba, kuma da suka tuba din sai aka yi musu hukunci na ƙazafi wanda makaranta jiya, wanda ya ƙazafi ma wacce ba ta yi zina ba, to su ma sai da aka yi musu wannan hukuncin. Muna iya tunawa bulala nawa ne ƙazafi? 80. Wanda ya yi zina ne bai taɓa yin aure ba shine 100, shi kuma ƙazafi guda 80 ne. Saboda haka sai da aka yi musu wannan hukunci. To shine Allah yake cewa a gaya wa muminai, a gaya wa Nana Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallama, la tahsabuhu sharrun lakum, kar ku zaci cewa wannan magana da suka yi da batanci sharri ne a gare ku. Ku dubi ikon Allah. Amma me manufansu su sharri? Mecece manufansu? Su bata annabi, su bata gidan annabi. Ƴan uwa musulmi, dan Allah, wanda gashi muna karantawa a cikin Alkur'ani a cikin Suratul Nur, an zargi matan Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye Nana Aisha suke nufi, amma a fakaicewa suke nufi su bata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa'annan fa da ake magana a kansu sun ga annabi, sun ma tafi yaki da annabi, suna raye Qur'ani yake sauka. To dan an zagi matan annabi a yanzu bai isa ya gaya ma ko ya fassara maka cewa annabin ake nufi a zaga ba? Abin nan fa ya faru, ga Qur'ani yana magana a kansa. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wallahi mu gode wa Allah. Duk wanda Allah ya mishi baiwa da Alqur'ani, yana jin wa'azi, yana jin fasarar Alqur'ani, dan wani abu ya zo ya faru ba sabo ba ne, an riga shi aikatawa. Duk shegantakar da suke yi na zagin matan annabi, na ci musu mutunci, na kaza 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 da sauransu, suna harin annabi ne, amma in suka je gare shi kai tsaye za a ce ai dama su dama makiya annabi ne. To ko ai makiya annabi ne, wanda baya son iyalin annabi tsarkaka yana son annabin ne? Baya son annabi. Ku dubi matsayin na Aisha, wadda lokacin da jinya ya kama annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a ɗakinta ba ne cutar ajali ta kama shi, amma saboda samun natsuwa da kwanciyar hankali da ita, ya nemi ainihin a dawo da shi ɗakinta bisa izinin ita wadda jinyar ya kama ta ɗaki, ya kama shi a ɗakinta. Aka dawo da shi ya kwanta yana jinya a ɗakin Nana Aisha, har Allah ya karɓe shi zuwa ga rahamarsa a ɗakin Nana Aisha. Har yanzu yana kwance a ɗakin Nana Aisha, ba zai tashi ba har kiyama zai tashi a ɗakin Nana Aisha. Don Allah, tana da daraja ko bata daraja? Akwai shakka a cikin darajarta? Uwar muminai kenan. Duk wanda ya zagi uwarsa ba dan halal ba ne. Duk wanda ya raina uwarsa ba dan halal ba ne. Da haka mu matan annabi gaba ɗaya wallahi iyayenmu ne. Allah ne ya faɗa. Matansa iyayen muminai ne, kuma insha Allah mu muminai ne. Da haka ba mu da shakka akan wannan. To a wannan lokaci su sun yi ne da niyyar su ɓata annabi, su ɓata iyalan annabi, su ciwa sayyidina Abubakar mutunci, tunda shi ne mahaifinta. Kuma abin da zai baka mamaki, tarbiyyar da ta samu na Aisha, tarbiyyar da ta samu da gidan da ta fito, kai bata kama wannan hanyar ba. Kuma shekarunta ba ta da wannan halin, Allah ya tsare ta. Yadda Allah ya zaɓa wa annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbansa da iyalansa, to duk wanda kaga yake kushe su da Allah yake faɗa. Allah ka tsare mu. Dan haka sun yi da don su bata annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan haka Allah madaukakin sarki ya ce wato ainihin la tahsabuhu sharran lakum, kar ku ɗauka cewa wannan wato ifki ko kuma kirkiran ƙarya A yi ƙazafi wa Nana Aisha, kar ku ɗauka cewa sharri ne. A'a, ko sun yi nufin sharrin a lahira, a duniya ma Allah ya wanke ta, ta ƙara samun ɗaukaka, balle kuma a lahira. Bal huwa khairul lakum, a'a, yadda al'amari yake alkhairi ne a gare ku fi thawab, a cikin lada. Likulli imri'in minhum, na daga kowanne daga cikin su, su waɗanda aka ambata ɗin nan wanda aka saukar da wannan aya a kansu, wato ma'ana wanda yayi wannan magana ga Aisha, Allah shi ƙara mata yadda, da ita da Safwan, Allah shi ƙara musu yadda. Allah ya ce maktasaba, duk wanda ya ba da goyon baya ko ya yaɗa maganan nan bayan ya ji shi daga shugaban munafukai, to yana da zunubin abin da ya aikata, yana da zunubin abin da ya aikata. Min al-ithm, na daga zunubi. Wato ma'ana walladhi tawalla kibrahu, amma wanda yayi ta yada maganan kuma ya kirkiro ta, shine wa Abdullahi bin Ubay bin Salul, Allah shi tsine masa albarka. Shi kuma Allah ya ce minhum, daga cikinsu, lahu azabun azim, yana da wata irin azaba mai girma. Ku duba su laifinsu da suka ji ko suka yaɗa suka ɗarar da shi, amma da suka gano suka tuba sai aka yi musu hukunci. Mai hukuncin shine hukuncin ƙazafi wanda muka ambata cewa bulala 80. Amma shi su saboda su musulmai ne aka yi musu wannan, amma shi da yake munafiki ne kuma dama ba musulmi ba ne, sai aka bar shi kawai, ba ma za a yi masa wannan hukuncin ba na ƙazafi. Azabar da Allah ya ce zai masa ta ishe shi, don shi yana ƙasan ƙasan wuta ne, fidarkil asfal minan nar. Allah ka tsare mu da munafurci. To saboda haka kun ga matsayin da ya kai shi. Allah ya ce laula
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
To me yasa lokacin da kuka ji wannan magana mummuna, wato ma'ana ainihin zannal mu'minuna, wato zargin da ake ko zaton da ake wa mu'minai da mu'minai maza da mata, bi anfusihim, akan kawunan su, Allah ya ce wannan abin khairan, wato ya kasance alkhairi ne ainihin abin da ake faɗa musu akan wannan al'amari. Wa qalu, wato kuma suke ainihin rantsewa, haza, cewa wannan ifkun aikiran ƙarya ne, mubin, wanda yake bayyananne. Saboda haka ga muminai da aka yi musu wannan sharri ba gaskiya ba ne, ƙarya ce ƙirƙirarriya aka jefe su da ita, ma'ana na Aisha da kuma ainihin wato Safwan suka da aka yi wato maganganun da su suka yi ta yi ba gaskiya ba ne, ƙarya aka yi ta yaɗawa a kansu. Inda gaskiya ne hadda za ku yarda ku ɗorar da wannan magana, ai an gaya muku ba a karɓan hukunci ko shaida na cewa wacce ta yi zina kowa ne ya yi zina sai da shaidu. To abin da suke faɗin nan ba gaskiya ba ne. In ko gaskiya ne, sai Allah ya ci gaba da cewa
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
To ku har da kuka yadda kuke korar da maganan nan kawai dan kun jita, inda gaske ne ai kun san hukuncin zina. Laula ja'u alaihi, don me ba su zo da ainihin wato akan wannan magana da suke faɗi bi arba'ati shuhada, ba su zo da shaidu guda huɗu ba inda gaske ne. Bai yiwuwa ka kirkiri ƙarya ka ce mutum ya yi zina ko mazinaci ne alhali baka da shaida. Kamar yadda muka yi bayani jiya, ana tabbatar da yin zina ne Imma an kama shi da shaidu guda huɗu tare da matar da yake zina da ita, ko kuma wanda ya yi zinan namijin ne ko matar ce suka yi ikirarin cewa sun yi zina. To kaga bai yiwuwa babu guda ɗaya daga ciki. Don haka wannan ba gaskiya ba ne. In ko gaskiya ne, don me ba su zo da ainihin shaidun nan guda huɗu ba? Fa islam ya tubi shuhada. To in dai suka ci gaba da yada maganar nan kuma ba su zo da shaidu ba, ba su zo da shaidu akan abin da suka faɗa har shaidu guda huɗu ba, to Allah ya ce fa ulaika, to irin waɗancan mutane inda Allah, a wajen Allah, humul kadhibun, su ne manya-manyan makarita. Ga munafurci, ga ƙarya, abin yayi yawa, kuma a rasa wanda za a yi wa sai wacce tafi kowa, ita ce matar annabin Allah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan ai kun ga a karatunmu na baya an ce mazinaciya ba ta auren kowa sai wa mazinaci. Me suke nufi kenan tunda suna zargin matan annabi da zina? Wa suke so su ce yayi zina ko shi ma mazinaci ne? Ai ya kamata hankalinka ya baka, ko ba fassara maka ba. Ga manufar kawai. To tun daga lokacin munafukai, makiya annabi, makiya gidan annabi da iyalansa suka fara cin kasuwansu har yau. Wai kaga shaidanu an ba su, wai su samu kariya mace, su sa mata ɗan kwali, su sa mata zani, wai su rinka ambatunta cewa ita ce uwar muminai na Aisha, Allah shi kara mata yadda. Kai, wallahi na daga cikin ma watakila musibun da yake samun irin wannan wulakanci da ake magabata manya-manyan mutane. Shi yasa in aka ce Nigeria secular country ce, ma'ana ƙasar da bata damu da addini ba, to tunda an yarda da wannan, babu laifi su je kowa ya je ya yi nasa, amma in ya tsokani wasu ko ya shigo cikin na wasu, nan ma ba laifi ba ne. Mu dai da ƙur'aninmu na musulmai da hadisanmu na musulmai, ba na masu zagin annabi da sahabban annabi da matan gidan annabi ba, mu mun san cewa matan annabi iyayenmu ne, mun yadda da wannan tunda Allah ne ya faɗa. Mu mun yi imani cewa Allah ya zaɓa wa annabi abokan zaman da suke fi kowa daraja, suka fi kowa tsarki, shi yasa suka zama sahabbansa. Kuma shi yasa Allah ya cire masa, ya tantance, ya ware munafukai daga cikinsu. To mu mun yarda da wannan, kaga sai a barba da kayanmu. Amma wanda kuma ya zo yake shigan burtu ya ci mana mutuncin namu, ya so a zauna lafiya? To a ja kunnen su. Allah ka raba mu da kafirai masu shiga rigar musulunci suna zagin sahabban annabi da matan annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce to lallai in ba su kawo shaidu ba, dama makareta ne, ai bai yiwu ba suka ce ya yiwu. Dan haka sun tabbata a gurin Allah su manya-manyan makareta ne, wanda kuma an to wato ƙofar tuba a toshi take a wajensu, saboda abin da ya riga ya gabata. Suna ƙarƙashin ƙars na wuta, sai sun mutu kuma sai sun shige ta. Allah ka raba mu da munafurci. Allah ya ci gaba da cewa
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
wallahi Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, wato da ba don wata falalar Allah akan ku ba wacce Allah ya yi muku wa rahmatuhu da kuma jin kansa fi duniya a nan duniya ba, wal akhirati da kuma lahira, lamassakum wallahi la asabakum, da tuni ya riga ya same ku. Me fima afattum fihi, a cikin abun da kuke kutsawa, kuke ta maganganu a kansa, kuke ta yadawa wanda ba a yi shi ba. Ba don Allah ya yi alkawarin cewa ba zai kifar da duniya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci guda ba, da irin waɗannan abubuwan da munafukai suke yi, da tuni an juye duniyar nan gaba ɗaya. Allah ka tsare mu. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce da azaba al'azim mai tsanani ƙwarai da gaske fi duniya wal akhirah, a nan duniya da lahira ta shafe ku.
Saboda me? Saboda abin da kuka kirkiro kuka yi na ƙarya, da an azabtar da ku ba don falalan Allah ba wallahi. Allah ka tsare mu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wallahi duk mutumin da kaga yake zagin ko cin mutuncin ko karya darajar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama a yanzu da muke raye, kai fatiha ka tashi. Inda ya samu kansa a zamanin Annabi ya rayu, da ɗan gidan Abdullahi bin Ubay bin Salul ne. Kwarai da gaske. Kamar yadda muminai masu imani da abin da Allah ya hukunta dangane da gidan Annabi, da iyalin Annabi, da martaban Annabi, da janibin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, duk mai kaddara wannan da mutunta wannan, to ka kaddara shi kuma inda ya rayu a zamanin Annabi ne, da yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To insha Allah muna tare da Annabi jini da tsoka insha Allah har gidan aljanna. Allah ya kiyaye. Allah ya ci gaba da cewa
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Gaya mana cewa wannan abin da kuke yi, istalaqawnahu bi alsinatikum, yayin da kuke ainihin kudurta abun yana bakinku, kuke ta furuci da shi, ma'ana kuke ci wata quluna bi afwahikum, kuma abin da yake faruwa a garin kuwa, ai ga abin da ake zargin wacce da wane, abin sai ya zamo shi ake hiransa, shi ake labarinsa, saboda munafukai sun ba da labari, saboda munafukai sun yi tsiyarsu. Kuma ya fara wani sani ba gaskiya ba ne, ba ku da ilimin cewa wannan abin ya faru, ba ku sani ba. Wata sabunahu, kuma kuna ɗaukan cewa shi abin da kuke faɗi na ƙazafin nan game da Nana Aisha da Safwan, Allah shi ƙara musu yadda, hayyinan, wato ma'ana wani abu ne wanda yake mai sauƙi kawai, ai hira ce ana faɗa ne, ya zama labari, ya zama shine breaking news, kowa shi yake faɗa. To a gaya muku cewa in kun ɗauka ƙanƙanin magana ne, wa huwa inda Allahi azim, wallahi a wajen Allah laifi ne babba, kuma azabarsa tana da girma. Shi yasa kar ka yadda ka zamo da zaran ka ji magana baka tabbatar da maganan ba, saboda kai kake so a fara jin labarin daga bakinka, ba tantancewa sai kai ta yadawa. Da wannan muke ƙara addu'a wa 'yan social media mu na Ahlus sunna a kowace jiha a Najeriya, da kuma ɗaiɗaikun mutane masu harkan Facebook da sauran kafafen yaɗa labaran zamani. Mu ji tsoron Allah. Da ka ga labari sai ka yi sharing, ko da ka ga labari sai ka yi comment, ko da ka ji labari ko ka gani sai ka yi wasu kalamai munana a kai ba tare da ka bincika ba. Amma duk mutumin kirki wanda ya san cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika kana anhu mas'ula, to shi baya haka. Da jinka, da ganinka, da tunaninka, da abin da zaka rubuta, da abin da zaka yi sharhi, da abin da zaka tura, ka ji tsoron Allah. Saboda haka duk mutumin da yake tsantseni, yake la'akari, yake lura in yana harka da waya, to labaran ma da gani ya sa akwai na kanzon kurege. Saboda haka kar ka taimaki shaidanu akan yada shaidancinsu, kada ka taimaki munafukai akan yada sharri. Haka nan in kuka duba, akwai kuma har yanzu jikokinsu Abdullahi bin Ubay bin Salul din suna nan a yau a cikin social media. Su aikinsu yaɗa sharri. Da zaran wani abu ya faru da arewa ko da musulunci ko da musulmi ko a ina ne, shine kan labarinsu, shine breaking news ɗinsu. Amma da zaran an yi wani abun ƙwarai ko wani alkhairi, sai ka ji shiru. Allah ya sauke. Saboda haka wannan Yaƙi ne ake yaƙan hankulan mutane, ake kuma yaƙan ci gabansu. Kaga wani kuma sai a zo a ce to shikenan ga wani labari, ka rasa kan labarin da gindinsa, bai faru ba, ba gaskiya ba ne, ƙirƙira ce, haɗe-haɗe aka yi a cikin hotunan mako kuma bidiyo ɗin. Sai a ce to in kana so ka rinka samun labaranmu, ka yi subscribing, ka danna ƙararrawa, ko ba haka ba, ka yi kaza, ka yi kaza akan ƙarya, to kada ka yi. Allah ka tsare mu. To amma Ahlus sunna, musamman social media jihar Adamawa, Allah shi kara muku albarka. Na Taraba, Allah shi kara musu albarka. Balle uwa uba na ƙasa baki ɗaya, National Headquarters Jos, Allah shi kara musu albarka, wanda kullum muna amfana da su a yaɗa karatuttukan malam, wa'azuzzuka da duk wani abin da zai kare al'umma. Amma banda wanda suka kira kansu mai suna Hamada Reporters. Ai kun san Hamada ko? Da Sahara da Hamada ai duk ɗaya ne ko? To Allah ka ganar da su in ba masu ganewa ba ne. Babu ranar da ba a zagin musulunci da arewa a cikinsa. Babu ranar. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka in za mu yaɗa alkhairi, mu yaɗa alkhairi, amma kar mu yaɗa sharri. Gara ma baka yi ba. Duk wanda yake yaɗa sharri, ran da aka gwada masa zunubinsa, wallahi sai ya yi ɗan da shi da rayuwarsa, wacce ba ta da amfani, ya riga ya tafi. Allah ka tsare mu. To shine Allah yake cewa
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Har yanzu ana jan kunnen waɗanda ba su riga sun yi nisa a cikin al'amarin ba. Ma'ana kai da kake da hankali ake zata maka alkhairi, yaya da ka ji magana kawai zaka yaɗa ta? Allah ce walaula istami'tumuhu, me yasa a lokacin da kuka ji wannan magana da ake ta yadawa na kazafin nan akan Nana Aisha da Safwan, Allah shi kara musu yadda, me yasa qultum ba ku ce ma yakunu lana an natakallama bi hada, ai bai dacewa a gare mu mu yi magana akan wannan abun, bai halatta ba, ba gaskiya ba ne. Matar annabi sai ka tsaya kai wani bincike, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zo a rinka yaɗa sharri a kanta da ƙazafi, har ka rinka faɗa kana yaɗawa. Me yasa lokacin da kaji ake faɗin baka tsaya kayi faɗa ka ce wannan kar a ƙara ka mana wannan magana ba gaskiya ba ne? Kuma wannan yana karantar da mu har yanzu, duk wanda yake da daraja da mutunci, idan ka ga wani ɗan tasha mara kunya yana nema ya ci mutuncin mai mutunci, ka tsaya sai ka kare wa mai mutuncin nan mutuncinsa. Allah ya saka wa 'yan agajinmu da alkhairi. Duk shegantakar mutum wallahi bai sai ya tsokala wa ɗaya daga cikin masu wa addini hidima, musamman malaman muhanci ba. Suna tsaye suna tsare masa mutuncinsu. Saboda haka duk lokacin da aka nemi cin mutuncin mai mutunci bisa ƙarya, bisa zargi, kuma wannan ‘yan uwa musulmi ba cewa aka yi tunda yau babu annabi a cikinmu, amma in aka ce malamin addini za a yi masa ƙarya, a yi masa sharri, a yi masa ƙage, a ci masa mutunci, ko kuma kai jami'in tsaro ne, ka ji tsoron Allah. In aka ce malamin addini ne wannan, kada ka wulaƙanta shi, ka tsaya ka yi hukunci da gaskiya, ka yi kowa ya ci kuma sai ya tofar, in kuma ya ci ya haɗiye, to kuwa zai kwana yana zawo. Wannan kowa ya ji da kyau, malamai sun wuce a wulaƙanta su, musamman na sunna na gaskiya. In kuna ganin cewa wasu sun ɗauki duniya ce a gabansu suke ci da addinin, ba taro an zama ɗaya ba. Wallahi Allah muna godiya a gare ka, Allah ka ƙara mana wadatar zuci, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana lafiyarmu, ka tsare mana matsayinmu, ka tsare mana addininmu, ka tsare mana iyalanmu. Amma dole ne Wannan addinin ya zama yana da masu kare shi, ya zamo akwai gwarajen bayan Allah a cikinsa. Saboda haka me yasa a lokacin da ake waɗannan maganganu, ku da kuke da imani ba ku fito kun karyata, kun tsaya kun taka musu birki ba? Allah shi kyauta. Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris. Akwai wani mutum a Jos, duk wanda ya san Jos, in na faɗi mutumin nan ya san shi. Sunan shi Buwa. Yana bakin gidan marigayi Alhaji Sama'ila mai blog na bakin hanyar Bauchi Road, tsallaken tudun Fera ɗin nan. Da azumi kullum lokacin malam yana da rai, zai sa shine sai Allah ya kama shi da kamuwarsa. A nan ina gwada mana darajar malaman sunna. Sai aka samu kwaranda dutse ko wannan precious stone ɗin nan aka samu a wajen ibada ne nake tsammani. Shi mai zagin Sheikh Ismail Idris sai ya tafi wajen samo kwaranda su neman duwatsun. Kawai sai gashi a yadda aka ce an kama shi dumu-dumu da matar banza. Ina mutunci, ina malanta, ina kuma addini yana gaba da komai, jagororin addini kuma suna gaba da komai. Shi yasa duk wanda zai baka tsoro ba shine a ce yana da mulki ba, yana shine shugaban kasa ko shine gwamna ko shine waye ma da sauransu. To shi yana da adadi. Amma jagororin addini wanda Allah ya ba su ilimi suka tsayo akan iliminsu ba su da tainuwa. Ko za a ce iyakacin iliminka amfaninsa shekara 4, ai sai gidan aljanna insha Allah. To wannan wadda duk wanda ya mutu zai tsaya a kansa ya masa addu'a ya jagoranci sallarsa shine abincin mutunci, balle gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa musulmi, abin da yasa muke wannan bayani mai tsawo, saboda wancan abin da ya faru a da yanzu ma ana yin sa. To shikenan sai mun shiru. Ayan muka yi shiru mun shiga cikin wannan ayar kenan kuma. Dole mu gaya wa ɗan uwa su gane cewa duk mai takalar daraja da mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalansa, ɗan uwansu Abdullahi bin Ubay bin Salul ne, shi na zamani ne kawai, da ya rayu da su da a cikin su yake. Allah ka tsare mu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce menene?
أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان.
An natakallamu bi hadha, wato cewa bai dace ba a gare su rinka magana da wannan ƙaryar suke yaɗa ta. Da abin da ya dace su ce sai su ce subhanaka, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, hadha buhtanun azim, ai wannan ƙarya ce mai girma, bata ma yi kama da Nana Aisha ba, bata ma yi kama da wanda ya kusa da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da ya kamata a faɗa kenan. Allah ya sauwake.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce ya'idukumullahu, ai Allah yana tsoratar da ku ne, aiwa yukhawwifukumullahu, Allah yana tsoratar da ku ne akan abin da ya faru nan, an ta'udu limithlihi, ai akan kar ku sake komawa ga misalin wancan abin, ba ku kuka kirkiro ƙaryan ba amma ya zama abin zancen ku a kowane lokaci, ko kuma kada ma ku kirkiri ƙaryan har abada. Sharadi in kuntum mu'minin, in kun kasance masu gaskiyar imani, masu gaskata annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da Allah ya koshi da shi, cewa shi annabin Allah ne, ma'asumi ne, kuma Allah ya bashi iyalai ne zaɓaɓɓu daga cikin wanda ya zaɓa masa. Allah ya ci gaba da cewa
ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
na'am wa yubayyinu Allahu lakumul ayat, kuma Allah madaukakin sarki yana bayyanawar ayoyinsa ne a gare ku bil amri wan nahyi, da umarni da kuma hani. Wallahu Allah alimun masani ne bima qultum, wato bi maqalatikum, da zantuttukan ku abin da kuke faɗi, Na ainihin wato wannan ƙarya da aka kirkira kuma kuka ci gaba da yaɗa shi. Hakimun, kuma Allah gwani ne wato cikin abin da yake hukuntawa a kanku wanda yake na haddi. Ma'ana wannan da muminan ciki ake yi, wanda munafurci bata ratsa su ba. To da suka yi wannan al'amari, aya ta sauka ta barrantar da Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama da Safwan. To me ya kamata a yi musu? Shine a yi musu bulala, a yi musu bulala 80 80. Sai aka yi musu bulala, shikenan sai aka ainihin wato karɓi tubansu, magana kuma ta zo ƙarshe. Amma munafukai ba a kan sanansu ba ne, kuma har yanzu ba wai sun haƙura ba ne. Idan aka gano su ta can, sai su ɓullo ta nan, har abada ba sa hutawa. Allah ka raba mu da munafurci.
Amin.
Munafiki kowane lokaci baya taɓa samun natsuwa, baya taɓa samun hutu. Matuƙar dai ana raye, sai ya ga ya gwara kan mutane. Yanzu saboda Allah, inda abadan Allah ya saukar da ayoyin nan gaskiya ta bayyana ba, kaga fa an samu matsala, an samu matsala kuma mai ɗorewa har abada. To a ce a gidan annabi kuma a samu matsala? To amma suwaye suka yi yunkurin haifar da matsala ɗin? Munafukai. Allah ka raba mu da sharrin munafurci.
Amin malam.
Wallahi ko da wasa kar ka yadda a ce kai munafiki ne, kar ka yadda da wannan, ba kalma ce mai kyau ba. Kuma ko da a ce cikin hira, ce ai wane kai wane akwai munafiki, wai fa suna hira ne da abokinsa wai ke ce mishi munafiki. Kai yadda aka ce ma munafiki? Kenan fa innal munafiqina fi darkil asfal minan nar. Ka yadda kai zaka zauna a ƙarƙashin ƙasa-ƙasan wuta, kafirai ma akan ka suke. To yaushe kafiri zai fita daga wuta? Akwai lokacin fitarsa?
Wow.
To wanda yake ƙasan ƙasa, ai sai na samansa ya samu sauƙi ya fita kafin shi ya fita ko?
Alright.
Kafiri ma bai fita balle munafiki. Allah ka raba mu da munafurci.
Amin.
Allah ya ci gaba da cewa
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
To shine Allah ya ce innal ladina, lalle waɗannan da yuhibbuna suke nufi ko suke son wato ainihin an tashi alfahishata fil ladina amanu, su ci gaba da yada ainihin wato alfahasha a cikin muminai, su watsa maganganu na ƙarya, abin da ba a yi wasu ce an yi. Su ne Abdullahi bin Ubayy bin Salul da mutanensa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lahum, na gare su, azabun alim, wata irin azaba mai tsanani mai raɗaɗi wadda za su shige ta. Kaga su ba wani zancen tuba ma ko a yi musu wani haddi, kawai ‘yan wuta ne. Allah ka tsare mu. Saboda haka ku dubi yadda Allah ya kawo wannan magana. Kai ka ce yau aka saukar da wannan aya. Kenan duk wanda kaga yake bukatan ya haɗa maganganun sharri a cikin mutane don a ce shi ya fara faɗa, shi aka fara ji daga gare shi, to yana da azaba fa mummuna in bai tuba ba. Saboda haka ya ku masu amfani da yanar gizo, a guji yaɗa ƙarya, abin da bai faru ba kar a ce ya faru. A guji yaɗa abin da zai kawo tashin hankali ko fitina tsakanin al'umma, musamman yanzu lokacin siyasa ne. Wai sai ka ji ɗan takarawa ne yana da media team ɗinsa, wancan ɗan takarar ma yana da team ɗinsa na yaɗa labarai masu propaganda kuma na ƙarya. Abinda bai faru ba a ce ya faru, a ɗauko hoton shekara da shekaru a zo a haɗa da hoton yau, ko kuma a raina wa talakawa hankali, a zo a kawo buhun shinkafa da buhun wake da buhun gero, wai a ce wani ne zai raba, kuma ƙarya ne. Rabuwan shi da ya ɗauki wayan mutane tun 2019 sai yanzu zai fara ɗauka, amma kai kana ta taya shi ƙarya. Ka ji tsoron Allah.
Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wallahi duk abin da ka ji Qur'ani yake magana a kansa ba wai labari yake ba mu ba, ba labari ake ba mu ba. In ka ɗauka a matsayin labari, to kai ka ɗauka a matsayin haka. Amma shi Qur'ani kullum gyara yake yi, yana ɗora muminai ne akan hanya ƙwarai. Abin da ya faru ga wasu da suka yi aikin da ku za ku aikata a yanzu, don kada ku aikata balle ku gamu da irin abin da suka gamu da shi na azabar Allah. Abin da kuma magabata suka aikata na ƙwarai, to Qur'ani duk abin da kaji in ma ka ɗauka labari ne, to yana baka labari ne don kai ma ka aikata, ka samu tsira da kukuta daga abin da waɗanda suka aikata magabata suka kukuta da shi su ma, sai a gudu tare a tsira tare. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa
والله يعلم.
Allah ya ce wato ainihin waɗannan mutane, Allah ya ce suna da azaba mummuna fi duniya, a nan duniya,
والآخرة.
Wal akhirah, da kuma ranar lahira, bin nar, da azabar wuta, li Abdullahi bin Ubay khas, musamman ga Abdullahi dan Ubay dan Salul, Allah shi la'ance shi. Wallahu ya'lamu, Allah shine yake sani an Aisha, game da al'amarin na Aisha wa Safwan, da kuma Safwan, Allah shi kara musu yadda, ba mazinata ba ne, ba kuma ba su yi ba, ba abin da ya faru tsakaninsu. Ku dubi baiwar Allah, aka cutar da ita, kuka take yi, hankalinta ya tashi, masoyinta har ya zamana yana ɗaure mata fuska saboda munafukai sun shiga. A nan kun ga 'yan uwa musulmi, kar ka ɗauka cewa daɗin zama da ƙauna da ke tsakaninka da abokin zamanka ko kuma iyalinka ko ‘ya'yanka ma, wallahi idan munafukai suka fara gittawa sai sun haifar da gaba balahira tsakanin mutanen kirki, sai sun haifar da mummunan gaba tsakanin masoya. Allah kada ka ba wa munafukai nasara a kanmu. Allah ka raba mu da sharrin munafukai. Allah ka hana mu yin munafurci. Allah ya ci gaba da cewa
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
bayan Allah ya gaya mana wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, ma'ana shi ya san abin da ya faru na gaskiya, alhali ku ba ku sani ba, ƙarya kawai kuka kirkiro kuka jingina don batanci. Sai Allah ya ce walaula fadlullahi, wato da ba don wata falalla ba, minallahi daga Allah, alaikum akan ku rahmatuhu, da ainihin jin kansa da rahamarsa akan wanda ba shi yayi kazafin nan ba, kawai shi ya yaɗa maganan ne. To ba don wannan ba da an kama shi da azaba. Amma wa anna Allah ra'ufur rahim, sai dai shi Allah mai tausayi ne kuma mai jin kai ne shi, bil mu'minina, ga mu'minai waɗanda suka gano bayan an barrantar da Nana Aisha cewa abin da suka yi nan ba gaskiya ba ne, aka yi musu hukunci na haddin ƙazafi kuma suka yarda da wannan hukunci. To wannan rahama ce da jin kai daga Allah madaukakin sarki, don an ba su ƙofa saboda munafurcin bai tsirga ya kai har zuciyarsu ba. Allah ka raba mu da munafurci komai kankantanta. Allah ya ci gaba da cewa To lokaci yayi ko?
Lokaci.
To alhamdulillah, abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Ɗan uwa musulmi, wannan darasi yana da muhimmanci mu ƙara sa shi cikin aiki. Domin me? Domin wato idan zama yayi kyau, ba kowa ne yake son zaman yayi kyau, musamman tsakanin ma'aurata. Za a iya zuwa a ɓata zaman ta hanyar ƙarya da ƙazafin da muka ji gashi ma babban gida, don ba gidan da ya fi gidan annabi a duniya gaba ɗaya. To ku dubi darajar gidan, ku dubi mutuncin gidan, ku dubi girman gidan, amma sai aka samu munafukai suna nema su kawo saɓani da matsala a gidan. To kaga kenan tunda an kai hari ma wancan gida mai daraja, to ina ga gidajenmu? To saboda kowa ya sa ido. Ina ga alaka tsakanin aboki da aboki, ina ga alaka tsakanin wadda ka yadda da shi ya yadda da kai. To in ba ku kula ba kuma ba ku tsaya da addu'o'i ba, tana yiwuwa munafiki ko.
Ko munafuka su raba ku da mutanen kirki da kuke tare da su. Manufarsu shine in suka kawar da ku ko kuma suka kawar da mutanen kirkin da ke tare da ku, to shigan muku kuma da hanyar da za su ɓata ku su lalata ku sai ya zo musu da sauƙi. Shi yasa kaga yawanci masu mulki da masu matsayi, idan ana so a yi musu illa, to sai a fara raba su da mutanen kirkin kusa da su. Ya zama duk waɗanda za su zo jikinsu, to waɗanda kawai za su gaya musu ƙarya ne ba gaskiya ba, kuma sun zo ɗin da wata manufa. Saboda haka a kiyaye. Allah ka tsare mana mutuncinmu da addininmu da iyalanmu baki ɗaya, ka dawwamar da zaman lafiya a wannan yanki namu. Muna addu'a Allah ya gafarta wa duka waɗanda suka riga mu, musamman a wannan gari ko jihar Adamawa. Ina tuna shugaba Alhaji Sabo Jimeta, Allah ya gafarta masa. Alhaji Ibrahim Dangana, Allah ya gafarta masa. Da dukkan magabatanmu Allah ya gafarta musu. Allah ka sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu na wannan yini, kuma a cikin wannan sura wacce take ɗauke da karantarwa masu fa'idantarwa, musamman ma ga gidajenmu da kuma martaban jagororinmu na addini da kuma kare martaban gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan darasi da ya karantar da mu, Allah ya tasirantar da shi a zukatanmu, Allah kuma ya ba mu ikon kiyayewa da sanya shi a cikin ayyukanmu, kuma Allah ya tsare mu ya kare mu daga sharrin munafukai masu hasada waɗanda suke ƙoƙarin kawo gaba da ƙiyayya a tsakanin ‘yan uwantaka ta addini. To Allah ya tsare mu daga sharrinsu, Allah kuma ya mana maganinsu, Allah ya fitar da su daga cikinmu. Allah ya ƙara daraja da martaba wa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mutuncin malamanmu na sunna wayanda suke ɗora mu akan tafarki mai kyau. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. To kamar yadda ake sauraron wannan tafsiri, ana sawa dai a gidan rediyo na Fulako ƙarfe 8 na safe, da kuma gidan rediyo Gotel Communication shi ma ana sawa ƙarfe 8 na safe. Sannan kuma ana sawa tashar mu na Al-Irshad, ana sawa da daddare, ana sawa da safe, har da yamma ma duka ana sawa. Muna addu'a waɗanda suka ɗauki nauyin sanya wannan tafsiri suka ba da dukiyoyinsu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara albarka da ci gaba a cikin dukiyoyinsu, Allah ya rufa musu asiri duniya da lahira, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka da daraja a cikin iyalansu da zuriya baki ɗaya. Kuma kwamitin wannan tafsiri muna addu'a Allah ya ƙara mata taimako da nasarori. Akwai ɗaya daga cikin jagororinmu, daraktan agaji na jihar Adamawa, Alhaji Umaru Yaro, yana buƙatar a sa shi cikin addu'a saboda abubuwa na alkhairi da ke gabansa, kuma Allah ya ƙara masa lafiya da sauran shugabanninmu baki ɗaya. Allah ya biya kowa buƙatansa na alkhairi. Yanda aka zo lafiya, Allah ya sa a koma gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah, muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Babban bukatun mu Allah shine ka tseratar da mu daga azabar ka ta wuta, da mu da zuriyar mu da haulan mu da dangin mu baki ɗaya. Allah ka sa ba rabon ɗan wuta a cikin mu. Allah ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake yantawa zuwa aljanna a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka tsare mana imanin mu, ka hana mu lalacewa, ka hana zuriyar mu lalacewa.
Allah ka tsare mu ka hana mu yin abin kunya duniya da lahira. Allah muna roƙonka masu buƙatu da wanda aka ambata da wanda ma ba mu ambata ba, Ubangiji Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Darekta, Ubangiji Allah ka ƙara masa lafiya, ba shi kaɗai ba, dukkanin marasa lafiya Allah ka ƙara musu lafiya. Allah muna roƙonka masu buƙatu, Ubangiji Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi da mu da su baki ɗaya. Allah muna roƙonka iyayenmu da malumanmu da suka ɗauki ɗawainiyar mu, Ubangiji Allah suka karantar da mu, Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi, ka gina musu gida a gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu da mu da su baki ɗaya. Kwamitin wannan tafsiri Allah ka saka musu da alkhairi. Malam da yake gabatar mana tafsiri a wannan guri, Ubangiji Allah ka saka masa da alkhairi. Mu kuma da muke sauraro, Ubangiji Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji ya Allah. Allah muna roƙon ka tabbatar da digadigan mu akan wannan kyauta na musulunci da kamar Allah ka samu mutum koma gare ka muna masu imani ya Allah. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إنا نعوذ بك من الرياء، اللهم إنا نعوذ بك من الرياء، اللهم إنا نعوذ بك من الرياء. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام، المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العليم، القابض والباسط والخافض والرافع، المعز والمذل، السميع البصير، الحكم، العدل، اللطيف، har zuwa as-sabur. Allah muna tawassuli da wannan sunaye naka kyawawa, Allah addu'o'in da muka karɓa mana ka biya mana bukatun mu na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.